Na
Masha Allah.
Ina ganin kamar makaranta za su yi hutu nan gaba.
Eh, za mu samu mai daura ko?
Yawa malam.
Gaskiya ne, na goyi bayan haka. Bismillahir rahmanir rahim, sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aka ce ma Sheikhul Fauzan hafizahullah, Allah gafarta malam, ma huwa al-mawqif min hadha al-kitab Manhaj al-Anbiya as-sabiq adh-dhikr? Allah gafarta malam, yanzu menene matsayin mu musulmi? Saukar ko gidan shaƙatawa ba. Tayyib. Menene matsayin ‘yan uwa Ahlus sunna, matsayin musulmi na ƙwarai akan wannan littafi Manhajul Anbiya fi Da'wati ila Allah, wanda Muhammad Surur Zainul Abidin, sananne da muka yi maganan shi, mai ƙungiyar Muntada, ya rubuta? A nan ya bayyana aqidar shi da manhajin da yake tafiya a kai irin na Muntada. Duk da malaman sunna dan adalcinsu suka ce e, ya rubuta, amma ba za mu lazumta mai kai tsaye cewa dukkan Muntada a kai take ba ko ba a kai take ba, kamar yadda shi Hafizul Hakami yake faɗi. Amma dai Annajimi, afwan, Annajimi yake faɗi cewa wannan aƙidar shi ce da yake kai shi, da za mu hukunta shi da shi da ita akan cewa aƙidar da yake kai kenan. To kai ne mai jama'a, kai ne mai aƙidar, kai ne mai kuɗin. Kaga abu ne a bayyane cewa in har waɗanda suke tare da shi ɗin ba wai kawai kuɗin shi suke so su cinye ba, to wajibi su gyara shi, su fito su yi mai inkari cewa wannan abun ba daidai ba ne. To amma ba mu ji suna yi ba, ba mu ji suna yi ba. Wallahu musta'anu. To me matsayin wannan littafin? Tunda ai mun gama jin bayanin shi a baya, da bayanin da manyan malamai irin su Amanil Jami suka yi mana a kai, shi wanda Fauzan ya yi da wanda shi Furaihan ya kakkawo, duka mun ji su a baya. To shine Sheikh Fauzan hafizahullah yake cewa to shakhasul amrad allati fil kitabi, na farko ku fiffitar da matsaloli da suke cikin littafin, ku bayyana wa mutane su, su gane su cewa ga illa, ga banna, ga kaza, wuri kaza aqidar ta saba, wuri kaza kaza ne, ku nuna ma mutane kamar yadda muke yi yanzu ake cewa muna zagin malamai. Wa yutlabu sahbahu min al maktabat, a nemi a fitar da su daga cikin libraries, wurin bookshops da library, duk a fitar da waɗannan littafan, kada a riƙa yaɗa shi, a ciccire waɗannan littafan daga abin nan. Wa man'uhu min ad-dukhul ila al-mamlaka, a hana littafin shigowa wannan ƙasar tamu ta ƙasar Saudiya, a hana littafin shiga ga masu gata kenan da gwamnati ke sauraro irin wannan. Mu ma Allah ya azabta mu da gwamnatin da za ta saurare mu a irin waɗannan. Mu ma da a daina shigo da su a nan, da mun huta. Ba shigo da ɓanna ba, balle ɓannar ta yaɗu a samu mutanenta, a nemi mutanen faɗa da ɓannan. An huta tun asali, tun da dama ba ta shigo ba.
To iyakan amsan da ya bayar kenan a taƙaice. Amma a ƙasa sai shi Abu Farhan ya kawo mana wani ɗan ta'aliki mai fa'ida, yake cewa su ila samahatu Sheikh Abdul Aziz bin Baz fi muhadaratin bin unwan afatul lisan. An tambayi Sheikhuna bin Baz a cikin muhadarar da yi da taken afatul lisan, aibobi da illolin harci. Wato an yi shi kuma wani shekara 20 kenan yanzu daidai ma ko? Tunda 1413, yau nawa ne? 38. Kaga 20 da nawa kenan? 25. Yau shekara 25 da wannan fatawa da yi. 25 ma muna ina ne jama'a? Shekara 25 baya. Muna nan muna cikin rudin irin wa'azin da aka saba yau.
Izala.
A'a, irin dai wannan da ya haka dai sururiyan ma dai wannan. Eh, da a lokacin muna wa'azin Usama fa.
Da sunan salafiya kuma.
Eh, sunan salafiya. Domin na cikin ruduwa wannan lokacin. Allah ya taimake mu ne shekaru 14 baya. Allah ya fitar da mu daga wannan irin rudani. Su abokan nawa ma har yanzu suna nan. Don haka ma yasa gaba ɗaya sai mu shekara 3 ma 4 ba mu haɗu ba.
Su da su yan
Saboda su dai suna nan akan wannan ra'ayi. Allah ya taimake mu, addu'o'i ya sa muna ta ganin hanyar malaman sunna muna bi. Su ba su da wasu malamai da suke biya, kowa authority kan shi ne, kowa shi ma hujja ne. Ai shi ne illan irin wannan tafiya. Yanzu za su ce hum rijal wa nahnu rijal. Su mutane ne wa mutane ne kawai, kowa ya faɗi abin da ya ga ya dace a addini. To ai addini ya ruɗe, ba malamai, ba jagorori, ba biyayya. Su kuma sufiya biyayyan ta wuce hankali, bautan malami yake. Isa Ahlus sunna ne suke kan tsari, dole da biyayyan nan da ladabi ga malamai, amma da iyaka, da iyaka. Mun san akan me muke biyayya, masha Allah. Cikin madinatu Ta'if, shi ma Sheikh bin Baz shi yana zuwa Ta'if suna ma kusan ɗin nan ake taruwa. Ka Allah ya bani iko ni ma in je Ta'if ɗin nan lokacin da malamai suka taru. To ya ba mu iko, saboda wancan zuwan da na yi shekara kamar 2 yanzu, bai kai 2 ba, shekarar da ta wuce, a daidai lokacin suna can suna yi mahadarorin, amma da yake baka da bizan shiga nan, ya kanka baka wuce Jidda, Maka, Madina, ba mu samu zuwa ba.
Duk da ba wani nisa ba ne, sai dai ka'ida.
To su a ƙa'ida gare su ai. To don haka in Allah ya ba mu iko wata rana muka je za mu samu fa'ida ga malamai ko ina sun taho. In lokacin sanyi zafi suke zuwa, lokacin zafi, saboda shi garin baya zafi. Kamar lokacin zafi a taro a Jos, a taro a Jos misali, don a sanyaya jiki. To mu baƙaƙe ne dama, mu ko rana ta buge mu mun yi zufa mun yi baƙi, menene a ciki? Su ko ba su so su yi wannan, rana ta buge su su yi baƙin nan su yi zufa. Duk farin mutum bai gane wannan. In dai ba wai fararen da nasu ya wuce hankali, su kuma sai su je bakin rafi su gasa jiki da yashi, su kuma nan so suke su ɗan yi duhun kaɗan, sun ɗan fi kyan gani. Allah mai halittu kenan. Ya babbanta launukanmu da harsunanmu don hikima tashi, masha Allah. To fi madinatu Ta'if an kalam Muhammad Surur Zain al-Abidin, akan maganar Muhammad Surur ɗin nan Sheikh bin Baz yayi ta'aliki wa mawqifuhu min kutub al-aqida, da mawqifin Muhammad Surur Zain al-Abidin game da littafan aqida. Kun san mawqifin shi menene mawqifin? Yawwa, sabanta waɗannan sun tsufa. Yawwa, jafaf kuma littafai ne waɗanda suke kawai masu matsaloli, waɗanda suke kawai sandararrun littafai kawai.
Matasa na gudun su.
Eh, sandararru, matasa na gudun su. To da aka yi mai tambaya akan wannan da mawqifin Muhammad Surur Zainal Abidin game da littafan aqida fi su'al sabiq, fa ajaba samahatuhu rahimahullah. Babban malami Allah ya ramishe shi ya ba da amsa ya ce hadha ghalatun azimun.
Wannan ta'adi ne babba, ta'adi ne babba wannan. Kutubul aqida as-sahihu annaha laysat jafa. Shi littafin aqida mu dai ingantacciyar magana ku sani jama'a, ba sandararrun littafai ba ne. Qala Allah ta'ala, qala Allah, qala Rasul, Allah ya ce, annabi ya ce, kuma ce musu sandararru. Fa idza kana yasifu al-Qur'ana was sunna bi annaha jafa, in ya zamo yana siffanta alqur'ani da sunna cewa sandararru ne waɗannan, fa hadha riddatun anil islam, wannan ridda ne daga musulunci. Hadha ibaratun saqima khabitha, wannan jumla ce ko kalma ce wacce take mara lafiya, mai illa, mai muni, sannan khabitha, mai muni ƙwarai. Kun ji fatawan Sheikh bin Baz. Wasu ila an hukumi bai'il kitabi faqala, sai aka tambaye shi to siyar da littafin fa, sai ya ce in kana fihi hadha alqawl fala yajuzu bai'uhu, in dai akwai wannan maganar a cikin shi baya halatta a siyar da wannan littafin. Masu siyar da littafai su san me za su siyar. Wa yajibu tamziquhu, wajibi a yayyaga shi. Sheikh bin Baz yana da muguwar aƙida na yaga littafai. Yanzu littafin shi ina da tambaya, duk littafin kun ji gabar da aka fito da shi da tsawon shafukan shi da komai dukka kenan lafiya lau sauran wuraren, amma nan gaban ba lafiya ba. Amma kuma da hakan da gaba ɗaya aka ce a mazzaka littafin. No, wannan gaba ce wacce take ma mutane shubuha a zuci da yawa, sai a ce mu mun wuce iyaka. Ta yaya za a ce a mazzaka littafi? To wurin a yi alama mana a zo ƙasa a rubuta cewa wannan jumlar da ya yi kuskure ce, shikenan a bar littafi ya ci gaba da yaɗuwa. Haka suke faɗi.
Alherin shi ya fi yawa kenan.
Eh, alherin shi ya fi yawa. Eh, ina jin ma fa wannan maganar ita ta sa aka kawo wannan ta gaba, saboda suna da fila. Amma dai bari za mu zo nan kan maganar wannan ne a shi jahiliya. Ala ayyi halin dai Shekuna bin Baz ya isa fatawa ko bai isa ba? Masha Allah. To ya ce a mazzaka waɗannan littafin. To in kuka yi aiki da fatawan shi, kun yi aiki da ilimi ko ba ku yi ba? To ku gwada ku ga abin da zai biyo baya. Salafiyan ƙasan nan za su ɗauki loudspeaker, za su shiga muhadarori a masallatai suna ɓata ku. Amma fa ba za su mazzaka littafin Sayyid Qutb ba, ba za su mazzaka waɗannan, amma fa za su mazzaka littafin Shakrabi, za su mazzaka littafin Amanul Jami, za su mazzaka da Fauzan bai tabuwa ne dai kawai, saboda abin nasu zai bayyana da yawa. Dan sun umarce mu da mu itilafin littafin Shakrabi, mu daina karantar da shi, amma su sun ƙirari cewa sai sun yi na Sayyid Qutb, sai sun yi nazarin littafin shi kafin su zo su yi mutane tafsiri. Wannan yana da kyau ku fahimci cewa usulan da babbanci. Akwai wasu yan uwan salafawa wanda ni ina tuhumar su da tasahulanci da kuma tuhuman mutanen kirki, kuma salafawan ne. Daga sun ji an yi magana kan waɗannan ƙungiyoyin nan na bidiyoyi, sai hankalinsu ya tashi, sai su riƙa cewa wai ana tashaddudi. Ɗauki yatsanka ka nuna daidai gaɓar tashaddudin, sai itizari, ba za su iya ba. Mutasahilai ne waɗannan, dole ne mu fara kula da su, in ba haka ba za su sama da'awar matsala. Tare da suna ƙin abin fa, in kai da su ne kuna, amma dai wai baka isa kai magana a bainar jama'a ba akan ƙadiyyar su, sai su ga abin ya zama laifi. Wannan tasahulancin ya kai ina? Su waɗancan ɓannan a bainar jama'a na yaɗuwa? To dan mai magana a kansu bainar jama'a ya zama laifi?